Zango jiya. Jiya an kawo mana inda Allah ya ba da labarin abin da ya tanadar wa muminai wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Abin da ya tanadar musu aljanna, ya ce suna da gurafan, a gani ko, a ɗakuna. An muka ce me yasa aka ce musu gurfa? Gurfatun ƙwaya ɗaya ko, amma aka ce guraf, a gani ko? To shine amma nake cewa ta iya yiwa ba ya tabbatarwa muka yi ba, ƙila bature a nan ya ɗauki group da yake cewa group. Shi gida ne ake yin su, adadin yawan su kowa ba Allah ne san adadin gidan da zai gina ma a wannan guraf ɗin. Amma kuma guraf ɗin bene ne, gida ne ake ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ko ya zamo maka abin nan a 1000 cikin ɗaya, ko 100 cikin ɗaya, ko 300 cikin ɗaya, ko dai dai gashi nan. Gashi gini ne, foundation ɗin ɗaya ne aka yi aka ɗora, an gama gida guda sai a ƙara wani aka yanda dai ake dogon bene. To shine shi yasa ake kiransa da guraf, a gani ko? Aka yi su in group kenan, in ji bature. An lura? To shine, to sai zama Allah ya faɗi wannan, kuma ya ce tajari min tatihal anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Nake cewa ƙorama nan an faɗa mafi yawa mutum ruwa yake kawo a ransa, amma abin da yake nufi komai na rayuwa a gidan bagas, nasha nasha, shara shara, komai lahalau, ba wani abu mai matsala a ciki. Sai ƙila ƙwaƙwalwar mutum da gaji kai jama'a. Amma jiya nake cewa ko da waya kake buƙata mai tsada irin ta nan duniya, in da ranka ya ɗarsa, mala'ika zai zo ya ajiye ma ita. Kana son kai rayuwa da ita irin ta aljanna ce ko irin ta Najeriya? Ma'ana in ta aljanna ce, ko caji ba sai ka rinƙa yi ba, kuma ba kuɗin data. An lura? Komai kuma ba raunin network. Duk abin da kake so, duk abin da ka ɗarsa a ranka shine folder ta. In kana so ka ga guri, in ka taɓa ce, oh, yanzu koya unguwar su Buhari, kana so kai bari ga ya ko ya unguwar su Buhari suke a lahiran nan, kana dangwala sai amma fa sai ya gansu. Kila sai ka ce a'udhu billahi, kai kai kai, eh ka rufe, sai ka taɓo, sai ka ce bari in taɓo waƙiyar gyalle sun gani. Waƙiyar gyalle su ba real, kana taɓa ita za ka gani. Duk wani abu da ka haikaito a ranka ya taɓa faruwa a nan duniya ko kuma a can ne kake so, a wannan wayar taka ta mai tsada ta aljanna, kana taɓawa shi tana amfani da iradar zuciyarka. Kaga ƙarshen yanzu, kaga wannan aya akwai mai ake ce masa, ya sunan wannan ake cewa? Yawwa, akwai wanda ake amfani da ɗan yatsa, akwai wanda fuskar ka zaka duba shine security ta, akwai wanda kuma numfashin ka take ɗauka, akwai wanda ƙwaya idon ka ne in ka kalle ta in ta saving, in kai kalle ta za ta buɗe. To ita ta lahira zuciyarka alaji, iradarka, wannan abin da Allah ya ara ma, amruka idza aratta shay'an fil janna an taqula lahu kun fayakun. To kun fayakun nan ita ce za ta sarrafa maka wayar lahira ta aljanna. Abin da ranka ya kawo shi za ka gani a ciki, faya ta buɗe ma, subhanallahi, ka gana ka gana da ka tuno wani abin sai ga ya canza ba tare da wani scratching ko wani nauyin ko data kan ta buɗe. A'a, sha yanzu magani yanzu, a gani, ma'ana so yanzu gani yanzu jama'a. To shine ka san duk irin wannan da ake ka kila kan wani ya damu kai jama'a. Yanzu aka ce ba a noma, in kana so za ka yi. Shi Allah ya tsara ma ne kowace ka je wajen ci bagas ne. In kana son noma, duk girman gonar da kake so, a ce kana da gona da tarakta suna aiki, sai amma mala'iku ga su nan su ta ma noma, suna gyara ma gonarka a yanki da motar casa tana tafiya tana yamma da buhuna gashi nan ta kake so. Saboda kana so ne sai Allah ya maka duk abin da kake so aljanna. Kai fa dan tabara ne kawai. In dai mutum ya je dan aljanna, to ƙarshen dan lele kenan. Duk abin da kake so shi Allah zai ma. Ya aka ka zama haka a nan duniya? Kai ma duk abin da Allah ya so shi kai masa. In dai kana so ka zama haka ko, to kai ma duk abin da Allah yake so nan duniya ka rinƙa yi masa. To abin da nake gaya ma ɗin nan, ka je lahira nan zaka san ashe ma ba a taɓara, ashe taɓara sai lahira. Duk abin da kake so ko shi Allah zai ma, kuma shi bai gajiya, an lura, bai kosawa, ba ruwan zaka sai dai in baka je kana so ba. Kai, Allah da wadata yake. To ka san in ana faɗa wannan ai kila mutum ya girme ce, hey, ina ganin wannan abun fa kamar da dan wahala ko an ce wai ana baiwa labari wai ko bafulatani ne na ana yawan faɗa wannan abun. Kar a ce da ina da fashin goshi nake cewa fulan da ma bare barin da yin faɗa. An ce wai wani ya ce ka ƙofa Allah da tafi ƙofar cali, ya ce hai shali fa akwai ƙofa da yawa. An lura? An san menene cali? An san cali?
Ba kowa ya san shi ba. Wani abu mai kama da kwandon zuma tumatiri na kaba da ake yi mai faɗi. An san wani abu da ake sa a nan ɗin takunkumi? Ai kaga yana da ƙofofi. To cali wani abu da ake sa ƙato, in kana zuwa wajen masu harkar albasa da sauransu zaka rinka cali. Ƙato ake yi shi ma da manya-manyan ƙofofi a jikinsa. Duk ko ina ƙofa ne, kamar dai a ce ƙofar Allah ta fi ƙofar rariya. Sai ce kai a dubi rariya fa da kyau ba akwai ƙofofi ba da yawa. Shi yana ganin cewa haka ne ko? To za ka irin wannan batun da aka kawo na wadata aljanna nan sai mutum ya sha mamaki. To shi Allah ya jawo hankalin mu ya dawo da mu nan duniya. Ni ma shi sa na ja hankalin mu ne wannan mu ne mana wannan manganin da mu fahimci wannan ayar. Ya ce mana waƙa ayyin min dabbatin la tahmilu rizqa Allahu yarzuquha. Ko nan duniya ai akwai da yawa dabbobin da ba su suka tanadi abin da za su ci ba, kuma ba sa nasa na ci. Musamman ka shiga daji, cikin namun daji, akwai wadda ice kawai take ci, akwai wadda ƙasa, akwai wadda tsakuwa, akwai dabbar da ƙarfe take ci. Ƙarfe fa, ko wanda ka je gidan zoo idan akwai irin ta tana na wani tsuntsu ne mai tashi. Rodi nan na gidan rodi fa za a zo a daddatsa mata kaf kaf, masu amfani da cizo za su sassara da ƙyar da ƙyar, ita kuma tana masa tsagar da kaza take wa gero. Rodi ba shi take ci kawai, yayi ta ita ba ta da aminci sai ƙarfe. Tambaya, wadda bata zo nan gidan rodi ba, ba a kawo ta gidan zuban aji, ina take samun ƙarfen da take ci? Da irin su giwa, ice take ci, kuma ba ta da sito, ba ta da rumbu na ice. Su tsutsa, su tsuntsaye da sauran duk wani abu da ka sani, su kifi a cikin ruwa, duk abin da yake a cikin ruwa kowa kala abincinsa daban. Kuma Allah ta'ala shi yake kai musu, kuma ba a ganin sanda masu sauke kayan suke zuwa sauke a bakin ruwa a rinka jefa musu, ba a gani ko ba ka lura ba, kuma kullum yanzu ci sun ƙoshi. Ko tsutsa a cikin dutse inda ba ma hanyar da za ta fito. Na san wata rana wani ko haƙa rijiya ne suke, yana haƙa rijiya can ƙasa, sai suka tadda wata tsutsa a wani waje, ga ta kuma har da 'ya'ya, amma inda take ba inda ake zuwa yawo. Ba Allah ne shiru ce kai Allah ta'ala, Allah ya wuce duk tunanin mai tunani. Yanzu wannan gashi shi halicce ta ya ajiye ta a nan, kuma ga ta nan rayuwa take ta ci ta sha, ko ta ina ake kawo mata abin da take ci. Yawwa, to wannan abin Allah ya mana ne dan abin da ake gaya mana na aljanna, da na ce ma za ka zama ɗan taɓara a aljanna da abin da kake so shi ba a yi ma. To gashi nan Allah ya ce mana waƙa ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, da yawa daga cikin dabbobin da ba ta ɗauke da arzikinta. Sai masu mantiki da masu balaga suka ce in aka ce mana dabba ko hayawan, in dai ba a ce mana annaɗik ba, to shine aka ware mutum. Amma in ka ce a dabba ya haɗa komai, duk wani mai dagurawa ya yawo a bayan ƙasa da mutum har zuwa kan kiyashi, duk dabba ne. An gani ko? Akwai kasuwa ta kiyashi da suke sayan kayan masarufi da ruwa na sha da waye, ko gona a ce nan gonakin kiyashi ne suke noma da sauransu, ko tsuntsaye ko wani abu makamancin haka, kaga duk babu. Amma suna ci, wa yake ba su? Wannan da ya ma alƙawarin zai ci da kai kyauta a aljanna, su ma shine yake ci da su nan duniya kyauta, ba abin da za su ba shi. An lura? To wannan shine ya ja hankalin mu domin mu fahimci hikimarsa. Ma'ana ka ayyin aikam da yawa, ka gani ko? Sai ke ce mana abin nan, ai la taddakiru, la tahmilu rizqaha, ai la taddakiru hu ligadin, ba ta tunanin abin da ci dan gobe. Kowace da yawa mafi yawan namun daji, ko zaki in ya kama in ya ci ya gama, za ga ai dama akwai yan zaman siɗi ko su kura ne su waye, ɗan ƙaramin abu dai in zaki ya bige ya ci ya ƙoshi yana tafiya, sai kuma ba zai ce zai ɓoye sai gobe, a kawai zai je ya dogara ga Allah, ya ta salatin annabi da tasbihi da zikiri, kuma sai goben Allah in an fito, in Allah ya kawo abincin da za a ci ma sai a yi. Me yasa Allah ya halicci irin wannan dabbobin da suke ci a daji? Su ma saboda wannan alƙawarin ne. Yanzu abin da ake wannan ba zalunci? An lura? Me abincin zaki? Allah yanzu in ka ɗauko gero ka gida ana surfa, zalunta za kuke a ta ɗirkasa, ko ka kai inji a zuba shi a haɗa shi a kara ba iya ta murje shi ya zawo luƙui-luƙui, kai a zalimi ne? Saboda me? Abinci Allah ya ta nan maka shi ne kawai. Za ka ita ma in ta gani. Yanzu da muke zuwa ranar sallah mu dinga yanka dabbobi, zalunci muke? To saboda me?
To shi ma zaki haka. In ka lura kuma za ka ga ai suna da tsari. In suka biyo dabbobi, ka gani ko? Duk ire-iren waɗannan sai dai irin su Buhari ne, su ma ai akwai azzalumai a cikin su, amma ba sa kama mai jego, ba sa kama jariri. Idan ka ga naman daji ya kama mai jego ko mai ciki ko jariri yanzu aka haifa yanzu ya ci, to irin su Buhari ne. A cikin dabbobin su ma akwai azzalumai. Irin yanzu da ga su Buhari da su Buratai, to a cikin dabbobi ma akwai su, irin su yan rufa, irin su Garuje. An lura? To a dabbobi ma akwai azzalumai waɗanda ba su tare da walayata Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To ne suke zama miyagu wanda kawai su ba su da tsari. Amma duk dabbar da take mumina a cikin daji to tana da tsari. Tana da tsari. Ka gani ko? To irin wannan kaga duk Allah madaukakin sarki yana gwada mana ne. To kaga na ce mana dabbatun ne, inda ba dan an ce ba wa iyyakum a gaba, shine Allah yake nufi ya ware mana iya dabbobi. Da ya ce wa iyyakum da kuma ku, kuma mu muke da yawa daga cikin ku wanda shi ma bai ɗauke da abin da zai ci. Yanzu a cikin mu nan ba za a rasa wanda bai da na cin yau ba sai ya fita. In ya fita nema wajen waye tafi nema? Wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da yawa daga cikin mu nan gurin akwai wanda misali lokacin da mutum yana cikin mahaifiyarsa jariri, shi ke tanadin abin da zai sha in ya sauka a duniya. Ku kuke tanadin masa? Wa ke tanadin masa? Allah Maɗaukakin sarki. Wata rana mun taɓa irin wannan magana da wasu yara muke magana ce ta inda gane Allah yana da tsari, kuma tsari abin ayi ne. Ka taɓa ganin mutum matashi saurayi ya taso kwatsam sai a gan shi da nonuna manya-manya sun fito? A gan shi kawai diya ya nonuna manya-manya har girma suke, yana sa bareziya, kuma saurayi ne matashi. An taɓa gani? Ashe Allah bai rafkanuwa, bai ɓatan kai. Saboda me? A hikima shi wannan bai da amfani tattare da shi. An lura? To an taɓa ganin wata budurwa da aka manta da ita ba ta yi nono ba, har aka yi mata aure ba ta yi nono ba, har ta yi ciki ba ta yi nono ba, har ta haihu ba ta da nono? An taɓa gani? Wa ka ayyin min dabbatin kenan la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. To a nan gun wa iyyakum ɗin nan ita ma sai mun da cikin mu yanda wa'ancan suke, ba dukansu ne suke da tanadin abin da za su ci ba. Kowanne akwai daga ciki, dan gida uku aka kasa. A gani ko? Akwai biyu a cikin dabbobin, sai ɗaya daga cikin yan adam ana samun wanda yana da tanadi, amma shi ma ana samun mara tanadi. To a cikin dabbobin akwai duk zai ware mana su wa'anda suke tanadin na gobe ko ma na baɗi. An lura? To bari mu miƙe daga karatu yanzu ne na san an gane me nake nufi ko? Shi Allah Maɗaukakin sarki shine. To kamar yadda gaji ɗin nan, mace tun tana budurwa ta yi nono saboda ta nadawa abin da za ta haifa nan gaba. To tun kana nan duniya aljanna ka take ta tsiro, ake ta tanadar maka komai kana daga nan duniya. Allah yake ma wannan tanadin, ka je ka rizka, sai dai in baka tura kayan aiki. An lura? To daɗa me kayan aikin mu a nan shine kamar a ce mana sarwa ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To nan ita ce, ka gani ko? Amma kaga sabanin shi wancan jariri ba wani abu da yake aikowa Allah, amma ya shirya masa komai kan ya zo duniya ya tanade shi ya masa. To daɗa wannan Allah kalla bari mu wuce. Sai ke ce mana abin nan la taddakiruhu li gadin, ba ta tanadin na gobe. Fi qauli Ali bin al-Aqmari, akwai wani malami da ake cewa Ali bin al-Aqmar, wa qala Hasan, da kuma Hasan yake cewa la tahmilu rizqaha li iddikhari, ba ta ɗaukawa kanta arziki dan ta tanada. A gani ko? Wakila sai aka ce innal hayawan ajma min al baha'imi wa tsairi. Ka gani ko? Wa nahawihima. Abin da ake nufi da abin da ya shafi hayawan, dabbobi, shi ma an ce na ɗin ne aka ware dan adam da dabba da hayawan, duk halittun Allah kawai zaka ce. Kamar yadda Imam Ali ya ce la taj'alu butunakum maqabira lil hayawanat, ka kuma da cikunan ku zama makabartar hayawanat, halittun Allah. Har kwanaki nake kawa nace kaga wasu suna yawo amma makabarta ce su, ka gani? Kuma hayawanat din da suke ci har da dan adam duk suna ci irin wayannan. To daɗa Imam Ali ya ce kan mu mai cikin mai zama mana makabartar hayawanat, halittun Allah. To nan an lura sai yake ce mana alhayawana, innal hayawanat ajma'u, cewa halittun Allah gaba ɗaya min albaha'imi, kama da kan abin da ya shafi baha'im, irin su tinkiya da akuya da saniya Da raƙumi. An lura kuma ya ce wa tsairi, da tsuntsu, a wa nahwihima, da wani da matara kama da wa'annan. Yake ce mana la taddakhirul quta ligadin ligadiha, ba ta tanadar abinci dan gobanta. An lura, wa'annan da aka lissafo ba sa tanadar wa kansa abinci dan gobe, illa ibn adam. In ka cire ɗan adam, shine yake yi wa kansa tanadin abincin gobe. Wannan latu, da tururuwa, ita ma tana wa kanta tanadin abincin gobe. Wal fa'aratu, da ɓera. Nan aka ce fa'ara ana nufin su gafiya, su ɓera su ne. Kaga ukun nan, in ka cire ɗan adam, ka cire tururuwa, ka cire gafiya, ba mai tanadin abin da za a ci. Shi yasa kamar yanzu lokacin Buhari nan, ai Tinubu nan da ake fama da yunwa, mazuwa ƙauyuka da daɗaɗɗun gurare, in yunwa ta yunwa akan bi gidajen tururuwa a tona, sai ga ana ta auno dawa ne, gero ne a ƙasa. Wani lokacin sai ga an sami, dan na san wani gidan tururuwa da aka yi Buhari ya waccan da farko da yake muna ƴan ƙananan yara. A wannan lokacin muka san ana bin gidan tururuwa da gidajen gafiyoyi. Na san gidan gafiyar da aka da gaba na yana kwanon gyaɗa kwano 9, kwano na gyaɗa kwano 9, alamun gafiya aka auno. Ya gani a Tunubiyan nan, in kai sa aka tona wani gidan tururuwa kafa aje, kuma ba haka kawai ake zuwa ba, akwai abin da ake karantawa. Yawwa, dan kan mutane kuma sai tururuwa a ɗau fatanyoyi a tafi daji. Suna kasan gwamnati ce tururuwa, kuma tana da yaƙi, kuma tana da jaushi kabirin, tana da saifi. Idan mutum ya je ya taɓa tururuwa bai da wilaya, zai sha mamaki. A gani ko kwanan nan na je wani gari yankin Kaduna nan, muka sauka wani ɗaki da dare, ana haska fitila, sai ga ta ɗu a masaukin nan. Sai wata baiwa Allah take ce, kai, ai tururuwa ce. Na ce ya aka ya zagi mata tururuwa ce? Na ce to kada ya taɓa ta, ka a sa mata magani, kin san tana jin magana, kuma an yi baki sukan ɗan ba da guri. Daga yau ka ƙara sa musu magani, ka a rinka taɓa su. Sai suka fita. Can da aka dawo ko minti 15 bai sai gashi ba ko ɗaya. Sai na ce kin gani ko? Ina suna jin magana. Ce eh, to saboda haka tururuwa ba a sa mata magani. Kar ka zo ka dinga zabga tururuwa magani ta mai da kanka gidanta. An lura a ga mutum yana ta soyayya soyayya, tururuwa tana ta fitowa ta kansa, kan ya zama gidan tururuwa. An yi wannan bila adadin. Tururuwa ba da ke ji da gani, to tana yin irin haka. A gani akwai wani bawan Allah shi ma na san da ya taɓa aka turo shi. A ya je mutum ne ya haɗu da wata nau'in masifa ce, bari a gurguje zan faɗe ta a guje. Lokacin muna da shagon littafi can, ya bibi mutane masu irin ba da magunguna haka ɗin nan na makaru ko jifa. Sai gashi ya zo. A da ya je Fodiya, sai ya zama aka yi masa kwatance da inda nake. Sai ya zo ya same ni nan layin wajen markaz ɗin nan, lokacin muna da shagon littafi a wajen. Sai ya zo na ga mutum ya zo, ya ce mini ga daga inda aka yi maka kwatance, gashi gashi, ka ji bala'in da nake. Ya ce a lokacin, ya ce ka ji bala'in da nake fama da shi gabana ba. Idan ƙaiƙayi ya same da ya ga ya sosa ya sosa, in yi haka sai ga tsutsotsi. Duk inda ya daka a jikinsa ya sosa, sai ga ya fito da tsutsotsi. Na kalle shi, na ce masa wannan tim shi ce ya daɗe haka. Shiru. Na kalle shi, na ce amma ka taɓa soja? Sai ce shi soja ne. Na ce kun taɓa yaƙar wasu mutanen ko kuma wani dajin kun shiga mai abin nan bisa zalunci? Ya ce duk ba abin da ba ba. Na ce to wannan ciwon naka gaskiya akwai matsala, amma dai zan baka iya abin da Allah ta'ala ya hore mu, amma dai lallai wannan ciwon naka akwai matsala, domin in mutum ya yi zalunci ne yake zama da irin wannan nau'in da ya duk inda ya doka a jikinsa, duk inda ka ga ƙofa to tsutsotsi ne suke fitowa. Da ya daka ya sosa, in ya ji sai ya gani. Gaba na wannan real ba wai amma jikinsa ne kasan gidan tururuwa haka jikinsa yake. To saboda mutum ya gane ba a haike wa tururuwa da jinta da gani. Kun ji da suke da Annabi Sulaiman ko? Ai nan ma ya ce, ya ce ya namnu dukulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman, in ji ogarsu gaba ɗaya. Duk lokacin da ya magana da su, sai babban kwamandan sai ta ce Sulaiman ya ce ai ku shiga gida, kar Sulaiman ya bi ta kanku bai sani ba. Ka gani ko? Kar Sulaiman ya bi ta kanku bai sani ba. Kaga ba annabi ne ba, amma idan aka haike to ko cikin daji sojoji in suna da yake su sojan kusan Najeriya mafi yawa sai an fidda su daga hankalinsu.
A irin wannan abubuwan din yaƙa suke har su rinka ihu ma. Ina eh kaza kaza, iko bai san bala'i yake jawo kansa ba. A gani ko? To daɗa suna da wilaya, suna da jagora. An lura? Shikenan, bari mu haka. Gan mu ciwo lokaci da yawa ko? To sai yake ce mana daga mutum sai tururuwa, sai gafiya da bera, su ne suke fa'ara ma dai a nan alal aƙalla kawai burgu ne, tunda bera ma bai cika to yakan sata. An ce daddawa da wari, ko in bera da sata ko daddawa ma tana da wari, ita ta jawo shi. An lura? To in ba su ba guda ukun nan, da mutum da tururuwa da gafiya da bera, ba wanda yake ajiye na dan gobe. Ka gani ko? Bal ta'kulu minhu kifayataha, tana cin iya cikin da ne fakat kadai, shikenan sai ta tafi, sai gobe kuma a samu wani. Kamar yadda na mana kwatance da abin da ya shafi zaki, duk abin da ya biye in ya ce koshi tafiya yake, shi yasa ma saura sai su zo su kuma in ya gama sai yan zaman siɗi duk ana gefe ana wasa ana jira, ga baba babba can, Alhaji babba, alhajin daji ya yi kamu. To me yasa ake jira? Saboda definitely sun san cewa in ya gama ba zai tafi da shi ba. In kaga ya ɗauka to yana da ya mace ce, in kaga ta ɗauka tana da yaya, kuma ita ma daman ba ma za ta ci a nan ba. In ta kama ɗin to za ta riƙe abinta ta tafi da shi, sai ta je ga ta ga ƴaƴanta, ƙila ma ta ajiye masa ta koma gefe. In sun gama sai ta ɗauke a bashi a ƙasan haka. Eh, in sun gama sai ta ɗauke ta zaman tana cewa ta wannan ɗinsu, ta ɗauke ta dawo ta ajiye wa masu jiran 'yan zaman suɗi, saboda su zo su ma su samu ko. To daɗa, amma akwai wani mutum a ƙasar nan ko wanda ya shugaban ƙasa ya sauka, ɗan ta'adda Buhari, an ce shi ko abinci ya ce rage da ya baya gara ya zubar yana yaro. Ko abinci ya ce rage bai kowa sai dai ya zubar yana yaro. Kaga wani ai yayi mugun tasowa. Haka kuma in aka abokansa, duk wanda ya zo wajen wasa da sabon ɗinki, insha Allah sai yayin da ya tsokane ga kuka rigima ne ya ga kaya. Buhari yana yaro ba, haka muka samu tarihinsa. In dai da aka yi masa sabon ɗinki da gida, ka zo wajen wasa kuna tare da Buhari, saboda bakin ciki da bukulu sai ya tsokane ka kun yi rigima ya ga wannan kayan, ka koma gida, sannan zai ji daɗi a ransa. Ko ba kura wannan tsinanniyar halitta ta yi hasara rayuwarta. A gani ko Buhari? To kun ga wannan kenan. To bari mu wuce jama'a, ka gani, bari in ƙara mana ƙwaya ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai aje na gobe. An lura? Ko me aka kawo, in dai aka fidda na yau, an lura, to duk rabawa jama'a za a yi, sai a jira ga Allah. Ai shi da man sayyidul khalqi ne ko? To duk zuhudin ba wata halitta ta fa manzo Allah zuhudu, babu. Duk wannan zuhudin na tsuntsaye da tawakkali, to koya suke wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An lura? Saboda haka bai aje na gobe, kowa ya sani wannan a tarihi. Haka nan Imamu na Ali alaihi salam, da wannan ma Muawiya ya rinka yaudarar mutane. In an ce ai gashi nan masu kawo abin da ya shafi khumusi, an kawa Ali dan Abi Talib raƙumomi adadi kaza, ga buhunan abinci ne, ya ce ai na gama da shi, na mabbaki, bari ku gani, ba abin da zai ajiye, ai na riga na jefe shi. Wai in ji Muawiya, wai shi nan malami ne mai jifa, wai shi ne ya jefi Imam Ali, ba zai tara komai ba, ba abin da zai tara. Ƙwace na gaya muku, dan yan kwana 3 sai a je gidan Imam Ali ba komai, dai an raba bayan Allah. Wai jifa ne Muawiya ya masa, ya jefa masa rariya. An gani ko? To ba haka ba ne ba. Wannan shugabancin ne sayyidul khalqi ajma'in. Waye? Manzon Allah. Waye a madadin annabi in ba annabi? Imamuna Ali. To haka na a'imma suke gaba ɗayan su. Haka sai da Zahra take salamullahi alaiha. A gani ko? Ko Fadak da kake ji da aka ƙwace, ai suna tije da jama'a ne da ita. An lura? Duk shekara ana zuba, ko lokacin da aka da ita hannun Ahlul Baiti, Imamu Zainul Abidin haka ya rinƙa lokacin wannan Umar bin Abdul Aziz ko Umar bin Abdul Aziz ko Haruna Rashid, na dan manta da ɗayan su ne da ya dawo da Fadak hannun Ahlul Baiti tun da aka ƙwace ta a lokacin na farko. To Imamu Zainul Abidin shi lokacin sa da ya rinƙa, duk shekara za a ɗebi matasa daga ɓangarori daban-daban daban adadi, kamar a ce Kaduna ta kawo mutum 10, Kano mutum 10, Haɗeja mutum 10, haka dai manya-manyan wurare na al'umma ɓangarori daban-daban, a samu matasa sai a zuba su, sai su yi aiki a Fadak wannan shekara. In aka gama kaco kaf amfanin, sai ce to kowa ya ebi iyayensa ya tafi da shi garinsu, ya je ya tabalik.
Kowa ya ebi iya abin da ya yi masa. Wannan gona da albarka take. Kamar wani alhaji fa kuje a ce yana noman shinkafa da masara da dawa, ya je ya buga gandan su, mota tasa, komai, taki nasa. Ko aikin ku kawai ku kula ku aikata abin ya kawo. In ya kawo a ce to kowa ya girba, ya bi iya buhunan da suka yi maka tafi Kano, ya bi iya buhunan da suka yi maka tafi Kaduna, ya bi iya a gani, kowa ya bi iya nan. Kuma daga nan mutum ya daina talauci. Sai kyauta ce daman ta yanke talauci ai. An lura? To alal akalla da irin waɗannan abubuwan su ma. To kaga gonar ita ma ai ba a matsayin tasu ce, amma al'umma suke cewa da ita. Sai yan bukulu suka ƙwace ta har zuwa wani tsawon lokaci. To daɗa bari mu wuce, saboda ita ayar tana da fa'ida ne da mu mun gane me ake nufi wa ka ayyin min dabba, kuma me yasa Allah ya kawo wannan misali. Ai ya gaya mana aljanna mun je kyauta za mu ci bagas komai. To sai yake gwada mana a nan kuma kai da kanka da an faɗa zaka ce eh haka ne, eh haka ne. Wa yake ci da kiyashi? Wa yake wane ne? Ba an ba mu labarin kwanaki ba Annabi Sulaiman da ya taɓa cewa Allah da ya azurta shi ya ce a ara masa ci da duniya na shekara ɗaya, duk duniya ba. An lura? Sai Allah ta'ala ya ce masa, Suleiman, wannan namu ne, ba ka iya ba. Ya ce to a bashi wata ɗaya. Aka ce in Suleiman ba ka iya ba, saboda akwai abin da ya ɓuya ga Suleiman ai bai sani ba na halittun Allah. Wata tana can tsakiyar ruwa, kullum sai an kai mata. Wani suna ina ne, wani yana ƙarƙashin ƙasa, kullum sai an bata. Ya ce shi kuma a bashi duk kala'iki gaba ɗaya na tsawon shekara guda zai ci, saboda da fawa ba yanzu muka ce yana magana da tururuwa ba. To sai Allah ce baka iya Suleiman. Ya ce ya Ubangiji, ina neman falala ta cewa, saboda sanin girman cewa da yi. To sai aka ce zaɓi wuni ɗaya wanda yake so, a bashi wuni ɗaya daga safe zuwa abin da ya shafi faɗuwar rana. Sai ya shirya ya zaɓa, ya gama tanadin duk abin da ya ci da duniya da halittun Allah gaba ɗaya. Ya ce to Allah na shirya. Ka shirya? Ya ce eh. Ka shirya? Ya ce eh. Shikenan mun sakan ma. Allah ya janye ne to kin aka dawo da shi wajen Sulaimanu. An lura? To da abin da aka tanada ɗin can, wani kifi a cikin ruwa ana ce masa Bahamutu, sunansa Bahamut. Sai ya fito, sai ga tarin wannan tanadin na Sulaimanu, sai ya lankwame gaba ɗaya na duk duniya ne mai Sulaiman ya tanada. Sai ya lankwame shi kaɗai ya koma ruwa. Yana shiga ruwa ya ɗan yi jim, ya ce Sulaiman abinci. Aka ce Annabi Sulaiman wani kifi yana magana, bai ce ah ai mun yi tanadi a fara zuba masa. Ce ai yana fitowa duka gaba ɗayan. Ya ce me? A ce abin da ka tanada ɗin ai shi kaɗai ya ci ya ci gaba ɗaya ya koma ruwa, kuma kaji bai ishe shi ba, kuka yake. Ya ce Allah nan tuba. An gani ko? Kifi ɗaya ya zo ya ebe tanadin Sulaimanu na ci da duniya wuni guda, ya cinye kuma ya koma ruwa ya ce abinci Sulaimanu abinci. Saboda Allah ya riga ya sanar da kowa, ya ba shi lambar su kira, ya ba shi lambar Sulaimanu. Ana ga Annabi Sulaimanu ga ba mutu ma ya cinye ni abin da ka tanada, ya ce kuma a kawo abinci, bai dan lahaye. Ya ce Allah na tuba. Allah ya mai da network din. Ya ce to duk ku dawo, shikenan. Ya kwa gani wannan abin? Allah shine Allah, Allah shine Allah. To dada, to kaga wannan kenan alal akalla a misali ne ake kawo mana. To sai yake cewa da mutum da tururuwa da burgu ko abin da ya shafi bera ko ma salat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace bal takulu abin nan minu kifayata, tana cin daidai cikinta ne fakar kadai, ka gani ko? Kuma waƙala tilka dabba, ka gani ko, ad-da'ifa, wannan dabba mai rauni, allati la taqdiru ala hamli rizqaha, wanda ita kuma rauninta ne ya hana ta ta ɗauki abin da za ta iya ba ta kanta tanadi, ko in ta ci shikenan dara, ba ta da jaka, ba ta da gida, ba ta da rumbu, ba ta shi yasa kawai in ta ci ta koshi sai ta tafi, gobe kuma sai a fito nema, kuma sai Allah ya haɗa ta da rabanta. To shine sai yake ce mana abin gannan la ta dibiqu abin la ta diqu kai hamli rizqaha li dha'fiha, ba ta iya ɗauka abin da ta ci saboda rauninta. Allahu yarzuquha, amma Allah ta'ala shi kuma sai ya ɗauka wa kansa, kullum shi yake azurta ta da abin da za ta ci ta kai wa 'ya'yanta, ka gani ko? Ya'ani tilka abin nan, wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah shine maji ga neman abin nan, yani tilka dabba ad-da'ifa allati la taqdiru ala hamli rizqiha. Wa iyyakum, da ku kanku, Mu kanmu nan gun ai akwai halittun Allah wanda babu. Yanzu misali da kana iya fita in ka je makaranta allo da yawa ko suna malamin yana da rumbu, yana da sito na abincin da almajiran nan, kuma za a waye gari duk kowa bai karya ba, sai a bazo gari neman na karyawa. Wajen wa aka to nema? Wajen Allah madaukakin sarki. Ka gani ko? To shine kamar irin wannan ce wa iyyakum, da kuma abin da mana misali na jarirai, da kuma abin da ake samun masu tawakkali irin yadda manzon Allah yake, shi ma sai kwan ba komai gidansa, duk abin da ya zo nan ba abin da zai rage a gidansa, sai dai ya kwana haka nan. Gobe kuma sai Allah ya ƙara kawo wasu. Ai wa yarzuqukum aidan kuma wa huwa samiul alim, shi Allah shine mai ji masani kuma ga dukkanin abin da ya shafi kowa, mai jin koken mai neman abinci kamar Mahmud ɗin nan, alimin kuma masanin me ya cancanta a kai Mahmud Bahmud, ice ne ko nama ko tsakuwoyi ko ƙarfe. An lura komai ya san me abincinsa, sai ya zama ya haɗa mutum da shi. To sai ke cewa ya'ani as-sami'u lima yaqulu al-qa'ilu, yana jin abin da mai faɗa yake faɗa, kamar yadda ce Bahmud ɗin da ce Sulaimanu abinci fi firaqin abin nan watsanihi, a dukkanin ɓangarorin firak na bigiran da yake a zaune, firak firak ɗin nan Allah ya san me ya dace daidai da abin da ya shafi mutane ɗin su ma. Wa iyyakum da ya ce za ka ga nau'in abincin 'yan Najeriya in ka je wata ƙasar ba shi ba ne ba, kana zuwa ka zama ka ce ku yanzu irin wannan kuke ci, a gani ko? Su ma Allah ya san wannan abin shine ya fi dacewa da su, daidai da bishiyoyi da za su tsiru a ƙasa a nahiya su rayu da mutanen nahiyar, ya san jikin waɗannan 'yan nahiyar irin wannan bishiyoyin yake buƙata. An lura ko ina haka za ka ga Allah ya kasa wannan. To kaga wannan mawadaci ai ya kamata ne gaba ɗaya ya masa saranda, ba abin da za mu iya in ba shi ba. In ma mutum bai gane ba to kun dai da Annabi Sulaiman akai ko fi ahli maqabin nan bima al-alimu bima fi nafsihi, masanin abin da yake ran kuma shi mutumin. Ba na ce aljanna kowa ya kake so ba, to da aljanna da duniya nan Allah shine masanin abin da yake ran bawan da yake buƙatar abincin da zai ci. Li'annahu alimun bi jami'il ashya, dan shi Allah masani ne ga duk komai. Wakila aka ce al'aya nuzilat fi ahli Makka, an saukar da ita ne akan al'amarin mutanen Makka, almu'minina mu'minai minhum daga ciki, fa innahum qalu li rasulillahi, mu'minai sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laysa lana bil Madinati amwalun, in gashi an koro mu daga Makka komai namu ba mu ɗauko ba, gashi a Madina ba mu da dukiya wala manazilin, ga mu ba mu da gidaddaji, fa min ainal ma'ash ya rasulullahi, za a rinka samun abin saka a bakin salati. An lura fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar musu da wannan waƙa ayyin min dabbatin ɗin nan la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. An lura kaga in dai akan saboda addini ne an kore ka daga garin ku ne, ina zaka yi? To dogaro ga Allah zaka yi a matsayin ka na muhajiri, kana zuwa sai ga kuma Allah ta'ala ya buɗu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri. Ka gani ko? To dada kenan wannan yake cewa abin nan, menene na gaban ma, abin nan yawwa, sai Allah ta'ala ya yi intiƙali da maganarsa, ya ce idan da ma masu inkari dangane da wannan batu da ake, ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, ko ya ce wa sakhara shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Yanzu inda zaka zo ka tambaye mutane, an mana magana za a yi maka gurafin benaye ɗaya bayan ɗaya adadin darajar ka wajen Allah. In mutum ya dam ya ce wala in sa'altahum billahi, inda zaka tambaye su man khalaqa samawati, wa ya halicci sammai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, wal arda, wa ya halicci kasai daga ta ɗaya underground. Ai kaga shi ma menene ko? Shi ma gurab ne, ka gani ko? Wa sakhara shamsa, kuma ya hore rana a sammai, wal qamar, waye ya hore muku wata? La yaqulunna Allah. Yace billahi za su ce maka Allah all gaba ɗaya, duk halittun nan, duk halittun nan, duk halittun nan, har da wa'ancan da aka ce wa kayi min dabbatin, ha ita din kowace ta san Allah, kowace ka tambaye ta Allah ta sani. La ilaha illallah. Ya ake yake mu'amala da su, ya sanar da su, shi ya sani da yake mu'amala. An lura? To shine, to inda zaka tambaye su waye yayi wa'annan, ya ce la yaqulunna la billahi, dukkanin su za su ce maka Allah ne. To Allah din ne ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha, kuma shi Allah din da kuke ji Shine yake sakin arziki ga wanda ya ga dama. Shine ya basutur rizqa liman yasha'u. Malam, a karatun nan hikimomin Allah suna biye da mu a ciki. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. An mana masassare a can. Yace kuma wa iyyakum, daga cikin ku. Yanzu mafi yawa 'yan Najeriya kotu yawan an fi yawa masu yin namijin tuwo. Kullum sai an fito za a nema a kai wa iyali. Masu kakkaɓe riga kafin yaransu su tashi daga bacci a yanzu a Najeriya su suka fi yawa. Amma duk da zaluncin azzalumai, in mutum ya fita da buga-buga da kama-kama, sai ya samu abin da za a kawo yara su sa a bakin salati. Saboda me? Cika wannan alƙawari na Allah. Ya ce kuma Allahu ɗin nan ya ba su rizqa liman yasha. Allah yana yalwata sakin arziki ga wanda ya ga dama. Ka gani ko? Menene abin da ya shafi abin nan, shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama? Shine yanzu kamar Dangote, ƙutu yaumin ne shi wannan mutumin fa mai BUA, ya sunansa? Al'ayar Abdulsamadu. A ƙutu yaumin ne? Abincin da yake samu suna iya cinya kullum? To ƙutu yaumin wanda ƙila wani yana nan waliyin Allah ne, kullum sai ya fito zai samu abin da zai ci. Abdulsamad ya fi shi kima a wajen Allah ne ya bashi? Ba haka ba ne. Ya ba su tsoro rizqa liman ya sha, yana sakin arziki ga wanda ya bashi abin da ya fi ƙarfin cinyewarsa, ko ma ya gaza ƙirga sai ya ɗauki ‘yan ƙirga. Wa ya ƙadiru la, kuma har wala yau ya ƙuƙunce shi gare shi. Wannan ayan ta dunkule a can baya mun yi wadda take mana rabin ya raba gida biyu, ya yalwata ga wanda ya ga dama, ya kuntace ga wanda ya ga dama. To wannan haɗaɗɗiyar ce, shine yake sakin arziki ga wanda ya ga dama. Yanzu ɗazu na ce BUA mana Abdul Samad ko sai ɗayan da na fara faɗa sunansa a batun sakin arziki. To a nan ayan ya dunkule ne. To ina ba zan faɗi sunansu ba saboda ba nuna musu mugun fata ba, ina musu fatan sai talauce ba ne ba. Yanzu bari in kawo abin da Allah yake misali da wani daban ba su ba. Yanzu dai arziki gashi na an ba su, ban kula da ayar haɗaɗɗiya ba ce ba, sai na yi kwanance da su. Da ba zan kwanance da su ba, saboda a nan Allah ya kawo batun cewa yana sakin arziki ga wanda ya ga dama, wa ya qadiru la, kuma yana nan sai a waye gari ya dawo talaka tak iri na. An lura? Wa ya qadiru la, yana da arzikin, rana ɗaya sai a waye gari kuma babu. Ko kuma mutumin da yake cikin talauci, shi kuma sai a zo a waye gari ya zama kicima mai tarin kuɗi. An lura? To shine wannan misalin da Allah ta'ala yake kawo mana, ya ce mana abin nan kaman ba mai tsallaken aya ba ko wala arda wasa kara shamsu wal qamara yaquluna la ko yau sai fa anna yi ufa kuna ce ba mu faɗe ta ba. Yace to yanzu wanda suka san haka Allah ne ya sammai da ƙasai, to menene yake ɗauke musu hankali? Fa anna yi ufa kuna, me yake ɗauke musu hankali? Ana musu magana aljanna, sun manta wanda ya wannan ne wancan tsarin da ya aljanna zai bashi wahala? A'a. To saboda haka su shiga taitayin su. Ka gani ko? Ai isrifuna an tauhidihi, suke barin tauhidin Allah, abin da ya shafi ba'da an i'tarafu bi anna kulli shay'in min, bayan sun yi i'tirafi sun san cewa komai daga shi yake. To yake cewa yuwasi'ur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru ay yadiquhu lahu, gashi liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga duk abin da ya dace. Bi kulli shay'in, shay'in na masalahar wani in ba a yalwata arzikin ba zai zama matsala a rayuwar al'umma. Wani in aka saka masa arzikin zai zama matsala a rayuwa, in aka kuntace shi din, an aka saka masa kashi kuma ya zama mai kuɗi, shi kuma zai matsala tsakaninsa da Allah. Ƙila zai ba shi da addinin Allah. Kafin ka gan shi a nan makaranta yanzu yana Dubai. An lura? Yana sai yana da bidibi to ko dai kasuwannin manyan inda ake harkoki. Amma Allah sai ya ki, saboda yana so a zo a dinga yi wancan arzikin na lahira da ya tanada na arzikin zama a makarantar shi ya fi so mana. To mu zauna a nan gun shi ya fi, maimakon a ce ko shi mai karatun ko a ce yanzu yana da jirgin sama kamar ƙwaya 'yan 10,000, jirage ne na sama da teloli ba a san iyakarsu ba, da kamfanoni a ko'ina akwai branch branch ko'ina. Ya da yanzu wannan tebur ɗin ƙila na abin nan ne, teloli ne ya sa a gaba. To akwai teloli kako a ƙirgan tela sai a hankali.
To sai Allah ta'ala ya yi wannan karatun ya bi, saboda me? Akwai abin da ya tanadar mana a lahira yake so mu, dan haka ba zai ba mu wannan abin da zai hana mu yin wannan ba. An lura? To daɗa a kowanne kuma koda yana da shi. Yanzu shi Malam Abdul Samad ba dan gidan Malam Isa Karabi ba ne? To Malam Isa Karabi ga kuɗi ga hadda, ga kuɗin kuma kuɗin bai hana ya zo ya zauna ya shiga a yi tukuri da shi ba. Duk dare almajiri wanda bai da na karyawa ya ja sumuni biyu ya saki, Malam Isa Karabi ya karɓa ya biyu, wani ya karɓa a yi, kuma ga kuɗaɗe, ga gida hamshaki, duk gidan da ma malaman suke a ciki shi ya gina. To kaga hikima ta Allah maɗaukakin sarki kenan, a gani ko? To daɗa, to wannan alal aƙalla ana kawo mana ne domin ya zama mana abin duba, ka gani ko? Inna Allah bi kulli shay'in alimun fa yarzuquhum hasabul maslaha. Yawwa, sai azurta kowa gwargwadon maslahar rayuwarsa, a gani ko? Wala in sa'alta man nazzala minas sama'i ma'an, again ba ya ce can akwai ƙorama tana gudana ba a wannan guraf ɗin na komai da komai? Nan ma in ma mutum ya da mai ce ƙorama, to ya za a ta je gidan sama ko hawa 100 ne, kuma wannan ƙorama duk za ta je haccan? Yanzu ba ana wayarin ɗin ruwa ba daga ƙasa a tura ya zama. To in ma ba su gane sai ce wala in sa'altam billahi, in ka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'an, wa yake saukar da ruwa daga sama? Almadaru shine matsar, shine ya ce kila daga nan ake cewa madara, madarar turare, madarar man fetur. To shi ma matsaru ɗin nan madara yake zuwa, sai Allah ya tace ya fidda na mutum da na kaji da na shanu da na awaki da na rake da na rogo da na doya da na dankali da na mangoro da na tumatiri da na dara, duk a ciki Allah yake. Inda ka san man fetur yana zuwa a madarasa, abin da na mota, abin da na jirgin sama, abin da waye da man shafawa da wane ne da sauran ma abin da su manyan Najeriya ba sani ba. To waye yake saukar da matsaru daga sararin samaniya? Fa ahya bihil arda, sai ya raya ƙasa da ita. Iya ƙasa wannan, a duk wani abin da yake bayan ƙasa na akwai nasa a ciki, kamar yadda na faɗa, shi ma madara ne yake zuwa madaru ɗin. To shikenan, bil nabati, da tsirrai, min ba'di mautiha, bayan ƙasar ta bushe karmos. Yanzu ka fita bayan gari, in dai ba inda ake noman rani ba ne, za ka daji karmos, komai ya bushe. Amma da nan da wata kamar 4 sai ga Allah ya zindima ruwa, an ka fita bayan gari gani ko tsar ta dawo. Wa yake wannan sauyata juyatan? In an tambaye su wa yake yi, ko an tambaye ku wa yake yi, aka ce Allah. In ya gana ma da ya gana ma sai ya damuna zalla, kaga ba damuwa. Aka ce rayuwar mu duk damuna ce zalla, ai kaga ba damuwa ko? To amma saboda yana so mu gane wani abu, akwai mutuwa akwai tashi, shi yasa yake mana damuna ya rani, saboda wa'azi ne. Inda ya ga dama sai mana damuna zalla anytime, kullun cikin kaka ake, ba wani abu da zai kakare mana. Kila wani ya ce to Allah da ya sani ai da ya mana haka. To ai akwai abin da yake so ka gane a babu din da akwai din, a ya kare din ya dawo din, so yake ka gane ita ma wannan rayuwa ta duniya din za ta kare, za a tashi. To can mai kyan yake so ka fahimci me yake so, yana ma wa'azi ne dan gane. Shi yasa ai ba damuwa sa ba ne in ya muku damuna dalla, amma halaka za ku yi. Ba zai ce ba su irin rizqal ba liman ya sha'u wa ya qadir. To in ya saki arzikin ai manta ma za a yi da kai. Wani mumini ya isa ya tashi ya ce a dawo ta farkin Allah haka kawai? Ba ka isa ba. An lura? To shine, to saboda haka wannan shine yake cewa la yaquluna, sai ce maka billahi ladhi Allah ne. Fa kaifa yaj'aluna al-asnama shuraka'a lahu? To me yasa suke kawo sanam ya zama abokin tarayya Allah? Me yasa suka kawo Tinubu abokin tarayya ga mukami na Muhammadu Rasulullah? Me yasa ba su samu halifin manzon Allah ba ya zama shine a madadin Tinubu? Me yasa sai ya kiransa da shugaban su ya kai su zuwa gaba? Yanzu ka ce mutum ya kasance da Tinubu duniya da lahira, zaka ya ce ya zaka yi, zaka ce haka? To ya zaka ce kwa? Ba manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba ba? To ya kai yanzu ba muna san manzon Allah ba, ko muna ce Allah ya kashe mu muna da ƙaunar annabi ya tashe mu da ƙaunarsa? To ina wakilin annabi na tare da mu yanzu, wanda ka tabbata zuwa ga annabi zai kai ka? Wa'annan da ake bi ana cewa su ne shugabanni, za su kai mutane zuwa ga annabi? Da ka ce mutum Allah ya tashe shi tare da shi ko kanya mona ya ce Allah ya sa a maka ƙarshe irin na Buhari, ya ce amin, ya ce kai me kake faɗa ne? Allah haka zai ce. To a dawo mana mu samu wa'anda mun yadda ni Allah ya mun ƙarshe irin na Malam Zakzaki, duk da ban isa ba. Inda Allah zai kai Malam Zakzaki a lahira, Allah ya kai ni can. Ka ji shugaba wanda ka yadda da mazaunin nan da can ku kasance tare. To dan Allah da nan mabiya Tinubu.
Wani fa ko shehi ne ma an kace Allah ya kai ka waje shehu wani Allah ya ce kai an lura ko ustazu wani in kace masa innan za su tashi tare da shi gobe kiyama zai ce kai, kawai dai Allah ne mana abin da ya dace da mu. To amma mu da malam Zakzaki da malam Turi da malam Yakuba ya Katsina da malam Adamu Tsohajal da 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 da, Allah ka tashe mu inda zaka tada su, ka bar mu da su a nan, gobe kiyama ka haɗa mu guri ɗaya da su. Wannan ita ce soyayya ta gaske. Amma in ka kara kallon wani kusa da kai ko ka ce ma shugaban ka ne, ka ce Allah ya kai ka mafarkin wani gobe kiyama, ce kaga ba ma wasa da kai, ba ma haka. To ya haka kuma? An lura? To kaga tun nan gun mutum sai ya daina yaudarar kansa. Yawwa, Allah ya sani da gaske muke faɗa. Makoman malam Zakzaki makoman mu gobe kiyama, makoman sahibul asar wa zaman makoman mu gobe kiyama. Masu ce mana muna da gumaka a imma, ko ba ku ce makoman ku makoman wa'anda ko ma su waye kuke ce kuna tare da su. Mu haka muke so Allah ya mana, ka gani ko? To shikenan, la yaqulna na fa kaifa yaj'aluna al-asnama ita ja muke wannan magana, shuraka lahu, babukan tarayya ga Allah subhanahu tsarkaken sarki. Qul, ya ce ce ne qul alhamdulillah. An lura? Ba tambayoyi ake ba suke ta ba da amsa. An tambaye su waye sama waye ƙasa, sun ce Allah. Waye ke saukar da ruwa daga sama ya tsarar da tsirrai, waye waye, aka ce Allah. Sai aka ce da manzo Allah to ce ne alhamdulillah. Wannan me take nufi? An gama da su. Ko tana haka mun ga mu ne yanzu misali da muka ce mu Allah ta tashe mu da malam Zakzaki, kace da mutum Allah ya tashe da Buhari, ya ce kai kaka ƙara faɗin haka, ya ce to mu alhamdulillah. Allah ya ce qul alhamdulillah, ce ne alhamdulillah. Jama'a ku ce alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi annahu ja'alana tahta qiyadati maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki fi dunya wal akhirah. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya mana wannan baiwa. To wani ya isa shi ma ya ce haka. A gani? To shi kenan sai ya zama tana cewa aka ce masa ce ne alhamdulillah, manzo Allah ka ce alhamdulillah, manzo Allah ya ce alhamdulillah ala an i'tarafu, kan cewa waɗannan mutane sun yi i'tirafi bil haqqi, sun yi i'tirafi da gaske, ka gani ko? Bal aksaruhum la ya'qiluna, amma kuma ba su sa hankali, ba su da hankali, sun ƙi hankalda, ka gani ko? Su aiki da hankali, ma'ana aksaruhum la yaqiluna, sun ba su aiki da hankali. La yasta'maluna, yawa gashi nan ma ya faɗa, la yasta'maluna uqulahum, ba su amfani da hankalinsu. Walidhalika yushrikuna, dan haka ne suke tarayya ga Allah madaukakin sarki da a wani abu ba Allah ba. An lura? Kaman nan ne muka tsaya? Ina ne ƙarshen aya? To shikenan, yanzu Allah ta'ala mun gode maka da ya zama tana cewa ka haɗa mu da jagoran da muka yadda mu rayu nan tare, gobe kiyama mu kasance tare da shi, makomarsa makomanmu. To mun gode Allah da ya mana baiwa, domin ba kowa ne ya yadda Allah ya kai shi makomar jagoransa ba gobe kiyama. To mu dai mun gode Allah ya mu da malam Zakzaki duniya da lahira. Insha Allah yanzu za mu yada zango nan, sai kuma Allah ya kai mu satan sama. Assalatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah da yake.